Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu yi magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano, idan har za ku iya tunawa har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Ke Mashi, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Mama ta ce, "Ai ni Idris dan ka sake ni ba laifi kai ba, tunda halas ne, sannan Allah ya bani wani mijin wanda ya fika komai, ni ma sakamakon haƙurin kenan." Na dubi mama, ban ji daɗin maganar da ta faɗa ba, babana aka fi na kuma gyara kwanciyata a jikin shi. Ni ina son shi, na ce a raina. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kawun malam ya ce, "Yanzu dai ya ce ki yafe mishi." Babana ya ce, "Yauwa, ni dai ki min aikin gafara." Mama ta yi shiru, sauran mutanen suka yi ta sa baki. Mama ta ce, "Me yasa sanda ya zalunce ni ba wanda ya bi shi ya masa magana, sai yanzu da ya min illa dan kanshi zai zo ya ce wani na yafe mishi? Kai Idris, kai ne mutumin da ban yi tunanin yi maka afuwa ba." Ta soma hawaye, "Kai ne ka aure ni tun baka da komai har kai komai, kai ne ka fara sani na ya mace, kai na fara haifa ma ya, amma a ƙarshe ka ce na tafi da ‘yata, kai ka fi son ‘ya'ya maza daga tsatson Fati, ka manta? Don haka yanzu ma sai ka je gurinta. Tunda muke da kai, ko in ce tunda muka rabu, ka taɓa kawo ko daidai da pant ne a ba Iman?" Alhaji ya ce, "Ki yi haƙuri Habiba, ya wuce, ki ce kin yafe masa." Mama tana kuka, Alhaji da sauran mutane ma suna ba ta haƙuri. Kawo malam ya soma mata faɗa. "To tunda ɗin nan ba mu isa ba shikenan. Kar ki yafe, ko Allah ma ana mishi laifi yana kuma yafewa bare ke." Ganin ran kawu ya soma ɓaci sai ta ce, "Shikenan ya wuce." Ya shiga godiya ya ce, "Alhaji Mukutar, kai ma na gode da irin ƙoƙarin da kai akan auta. Allah ya saka da alkhairi." Ya dube ni, "Uwata, yanzu wace makaranta aka gama? Ko shirin aure ake yi?" Na ɓoye fuskata a guyar shi. Alhaji ya ce, "Sun kammala sakandare bara, to fefa ɗinta ba ta yi kyau ba ne, shi ne za ta gyara sannan a san abin yi." Babana ya ce, "To batun miji fa?" Alhaji ya ce, "I akwai wani Adamu abokin Abdulrahim, tare suke sana'arsu a Ingila. Shi nake zaton take so, amma sai mun gama bincike, mutumin Ghana ne. Ina da abokin kasuwanci a can. Binciken ba zai mana wata wahala ba. Tunda Abdulrahim ya ce min game da halayya Adamu babu matsala, karatun ma ya ce a can za ta yi shi. Na ce ya nemi iso a gurinta." Babana ya dube ni, "Uwata, kina son shi?" Na kaɗa kai alamar i, sannan na ɓoye fuska ina kuka, don na san ba shi nake so ba. Babana ya ce, "Alhaji, ka ga wani sakarci, wai kuma kuka take yi." Mama dama tuni ta fita, ni ma na tashi zan fita. Babana ya ce, "Uwata, wai yaushe zaki zo mana? Kwana 2 ne." Na ce sai na tambayi mama. Alhaji ya ce, "Ko zuwa jibi ne zan kawo ta, don Habiba sai da lallashi yanzu." Babana ya ce, "Ba komai, ka san fushi irin na mai haƙuri bai iya ba." Har na fita ni yake kallo, bakin shi ya ƙi rufuwa. 10 dare ina kwance kan gadona. Murna duk ta cika ni dan mun yi sitilin da babana. Waya ta ya soma ruri, na duba Adams ne. Na ɗan yi tsaki sannan na ɗauka. Ya ce, "'Yar gidana, ya garin?" Na ce, "Ya nakwa?" "Yana hannunku 'yan Ingila." "To haka ne, ni dai na kira ne in ji batunmu." Na rintsi ido raina a jagule na ce, "Adamu, na yarda zan aure ka." Da ƙarfi ya ce, "Da gaske kike yi?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." "Ashe kina so na? Shine Maska ya ce min ba kya so na?" Karo na farko kenan da Maska ya min ƙarya. Na numfasa sannan na ce, "Zancen so ai ya ƙare, ko ina son ka ko ba na son ka, tunda dai na ce zan aure ka, ai shi kenan. Ka yi haƙuri Adams, ina son barci ne." Shi ma sai na ji muryar shi ta yi sanyi. Sannan ya daure ya ce, "To sai da safe zan kira ki, kin ji?" "To na gode." Na tsaya ya kashe wayar sannan na ajiye. Daren na yi kuka sosai, ba kukan komai na yi ba sai na rasa abin da nake so. Shikenan Adams ne rabona, zan auri Adams don in nuna ma yayanmu cewa tunanin shi ba gaskiya bane. Tunda baya so na, da dai yana so na ne da sai na tabbatar mishi da cewa ni ma ina son shi. Washe gari ina zaune akan kujera karama a nan ƙofar ɗakin mu. Sauran mutanen gidan kowa yana harkokinsa. Safa da pant ɗin su Jamila da Sagir nake wankewa. Sa'ada Bilki suna lilo a ƙofar ɗakin su Mami. Hajiya shi wace da girki, don haka tana ta kaiwa da komowa. Lami mai aiki kuma tana wanke-wanke. Anti Mimi ta yi sallama ta shigo. Ban san me yasa ba, duk sanda zan ga Anti Mimi sai gabana ya faɗi. Ita kuma a nata ɓangaren haka ne abin yake.
Muna haɗa ido sai ta ɗaure fuska gami da jin tsaki, sannan ta kau da kai. Su Bilkisu da Sa'a suka rugo suka rungume ta. Su ma suna mata sannu da zuwa, ta durƙusa tana gaida Hajiya Shuwa. Sai ga yayanmu shi ma ya sallama daidai sanda na gama shanya fan ɗin ina wanke nawa. Tun shigowar shi idan shi na kaina, ni kuma duk da son ganin shi da nake yi sai na ƙi duban shi dan ga matar shi kusa inda nake a zaune ya tsaya suna gaisawa da Hajiya Shuwa. Anti Mimi kuma ta shiga ɗakin su mami don gaida Hajiya Kulu. Ba kya gaisuwa? Ban dube shi ba na ce ina yini. Ya ce ba zan amsa ba tunda ko kallo ban ishe ki ba. Bai san duk haushinsu nake ji ba shi da matar shi ba. Menene wannan kike wankewa a gaban mutane? Sai na ji kunya duk ta kama ni. Anti Mimi ta fito daga ɗakin su mami za ta wuce, sai yayan mu ya ce, Mimi, baki gaida maman Sagir ba. Ranta bai so ba haka ta shiga ɗakin mu. Da ta fito ya ce ta gaida ni, na kwanta a asibiti. Ta yi jim. Can sai ta ce ya jiki? Ta yi gaba, ni ma sai na ce da sauƙi. Shi ma ya shiga ya gaida mama. Ya fito lokacin su Bilki sun ba Anti Mimi ɗakin Hajiya Yaya. Sai Hajiya shi wace a kicin. Ya ɗan duka saitin kunne na, ba a wanke irin waɗannan abin a waje sai a toilet, kin ci ko? Ya wuce na bi shi da kallon mamaki. Na rasa me yasa yanzu duk ya canza min, baya jin nauyin yi min wasu maganganun. Daidai zai shiga ɗakin hajiyar shi sai ya jiyo muna haɗa ido, sai ya kashe min ido ɗaya ya shige ɗakin. Na kasa ci gaba da wankin don duk ya saukar min da kasala. Ƙamshin shi kawai nake shaƙa. Raina ya fari tas, na tattara na koma toilet. Da na gama kan gadona na haye na ɗau wayata na kunna don kashe ta na yi saboda ban san Adam su kira ni. Duk sai na ji na tsane shi. Text ya shigo min, na buɗe sai na ga ɗan gajeren message, "I love you forever." Na duba yau ma kamar kullum ba nan ba. Zai kai kusan sati 2 kullum sai an min wannan ƙaramin saƙon, na rasa waye. Amma ina ganin Adams ne sai ya wani ɓoye nan ba. Na ja tsaki. Ya ƙarata, ni dai ba zan nuna mishi na san yana yi ba. Ina yan faɗace-faɗace na sai ga kira ya shigo. Na duba sai na ga yayan mu ne, da sauri na ɗauka. Hello, ki same ni a ɗakin Kabir. Hijabi na saka na fito falo. Mama, yayan muna kira na zai aike ni. Ta ce to. Na fita, zaune kan kujera na same shi da remote a hannu. Gashi na faɗa ina duban shi sai na ga ya ɗaure fuska. Don haka sai ni ma na shiga taitayi na. Cikin dakewa da muskilanci ya ce zauna, na zauna. Ya dube ni, da farko ina miki murna da daidaitawarki da mahaifinki, da fatan za ki zama mai mishi biyayya. Ya ci gaba da cewa sannan na ji batun Adams da kuma na gyara fifa ɗinki. Kin zabka ƙarya kin ce kina son Adams ko? Na daure na ce ina son shi. Ya harare ni, maƙaryaciyar banza. Na so in miki gata ko samun karatu ko da digiri ne, yanzu kuma baki son karatun ko? Na yi shiru, ya daka min tsawa, baki ji na? Bakina na rawa na ce ina son karatu mana. Ya ce ƙarya ne, da kina son karatu da kin tsaya kan ra'ayina na son ki yi karatu, amma sai kika ɗauki son aure kika ɗora a ranki. To muddin kika yi auren ba wani karatun da zaki lokacin ki yi kuka da kanki ba da ni ba. Na dube shi, ai Adams ya ce zan ci gaba da karatuna. Ya harare ni, wannan ra'ayin shi ne, ina son ki san cewa ba dole ba ne Adams ya zama mijinki dan ba shine zuciyarki take so ba. Haushi ya kama ni na ce ina son shi. Ya mu ya fusata, zan mare ki fa, ƙarya na miki kenan, gara ma ki fito ki faɗi wanda kike so ko zan taimaka miki. Da sauri na dube shi zan yi magana sai ya sa hannun shi a bakin shi ya ce yi min shiru, kin san siyasa na karanta ko? Ya ci gaba, ina son faɗa miki Adams a wurin su Alhaji a guna abu ne mai sauƙi. In ina son barar da Adams a gurin su Alhaji a guna abu ne mai sauƙi, sai dai ba halina ba ne. Yanzu zan faɗa miki sirrin zuciyarki. Kin kamu da ciwon son wanda kike so tun shekarun baya, sai dai baki da tabbacin ko yana son ki. Dalilin shine kika kamu da ciwon zuciya dan kin kasa neman shawara ko mafita. Kar ki mini musu kuma kar ki yi mamakin mutane da dama suna zaton na karanci halayyar ɗan adam ne saboda yadda Allah ya yi min baiwar saurin fahimtar mutane. Kin yarda ko har yanzu kina nan kan cewa ba haka ba ne? Wata zuciyar ta ce min ki faɗa mishi gaskiya, wata kuma ta ce kar ki ba da kai. Sai na ce ni fa ba wani wanda na taɓa so, ni Adams kawai nake so. Ya zuba min ido, ran shi in yayi dubu ya ɓaci. Shi dama yana ganin zubar da girma ne ya ce yana son yarinyar nan. Da dai ta yarda da abin da ya ce to da sai ya nuna mata cewa zai taimake ta ya aure ta, dan da shi ba za ta taɓa cewa yana son ta ba ta raina shi. Ita kuma ga shegen taurin kai, yanzu ya zai kenan? Kai ai shi da ya san inda ake ajiye su da ya cire inda nata yake ya yarda ya huta. Ya miƙe tsaye yana dubanta sannan ya ce na zo ne na yi sallama da ke don gobe kamar yanzu muna hanya. Duk yadda kika ga dama ki yi, sai dai zan faɗa miki wani abu.
Ko mai ya biyo baya ki kuka da kanki, zan maimaita miki, ki kuka da kanki. Ya ce kina iya tashi ki tafi, sannan in kina buƙatar taimako ko na menene kina iya nema na ta waya. Jikina babu ƙarfi na miƙe, a raina na raya bari na mishi kallon ƙarshe, don haka sai na dube shi, shi ma ni yake kallo. Na juya daidai ƙofar fita, na kuma juyawa na dube shi sannan na fita. Gidan sa Amira na nufa, tana kwance tana aikin karanta littafi. Kanta na faɗa ina kuka, ta yi jifa da littafin hannunta ta jiyo. Lafiya Iman, me ya faru? Cikin kuka na ce shikenan mun rabu. Ta ce da wa? Na ce da yayanmu. Sannan a hankali na zayyane mata komai. Ta ce kash, kin yi wauta, da kin sani kin ce kina son shi menene? Ba zan iya ba Amira, tunda shi fa ba so na yake yi ba, cewa fa yayi wanda nake so zai taimaka min, gara na haƙura. San ma ya ƙi nuna cewa shi nake so. Da ƙyar Amira ta lallashe ni sannan na dawo gida. Kwana biyu din na rame na fita hayyaci na. Sauƙinta ma na je gidan babana kamar yadda Alhaji ya alƙawari. Gata dai na duniya ba irin wanda ban gani ba. Har kasuwa ya je da ni, can na ga yaya Abubakar da yaya Ibrahim, dan yanzu sun ƙyale ni. Kyauta dai na same ta wurin abokan babana, ya ce yaya Ibrahim ya dawo da ni gida. Ya mai da ni. Anti Fati sai wuce take, ni ko kallonta ma ban yi ba. Anti Mai Jidda ita ce matar da babana ya sake aura, ita ma 'yar cikin Kano ce. Shekara 2 kenan da auren, ita ma dai shiru bata haihu ba. Tana da kirki sosai kuma ta nuna tana sona, har kitso ta yi min. Don haka sai na zauna a gurinta. Da babana ya dawo sai na koma gurin shi, tare muke cin abinci mai hira. Yakan tambaye ni me na fi so ko kuma me nake so ya sai min. Na dinga mishi lissafi. Ranar da zan dawo sai da muka shiga kasuwa da shi, sayayya har da ta banza, kama daga kan sutura, kayan shafe-shafe, turarurruka da takalma. Su Jamila da Sagir har su Mami sai da na yi musu tasu tsarabar. Mama da Alhaji turare na sai musu, sai ka ce daga wani gari na dawo. Da ya kawo ni gida kamar kar mu rabu. Na ce zan kuma zuwa ai, ya ƙara bani wata wayar ya ce shi kaɗai zai dinga kirana, ya sa min layin Glo. Ya zuba min nambas ɗin shi da ta tsohuwa kakata. Ya ce na kira zai kawo ni na kwana 2. Na ce to. Babana ya tafi, na ce ka gaida Anti Mai Jidda. Ta bani turare ta ce na ba mama. Ya ce shi ne baki faɗa min ba? Na ce ita ta ce kar na faɗa maka. Ya ce to zan mata godiya, ki ce ina gaida Habiba. Har na kai bakin ƙofa sai ya ce kin manta da tsarabarki. Na ce la, na mance. Na dawo ya kwaso min duk wani motsi na, idan shi yana kai babana na so na matuƙar so. Kwanaki suna shurawa, lokaci na ƙara wucewa. Mun gama kwamfuta diploma na yi a kwamfuta, sannan mun yi jarabawa, sai dai jiran abin da zai biyo baya. Adams yana kira na a waya, duk da bana jin son shi a raina, ina ɗan sauraron shi. Yayan mu kam bai taɓa kira na ba, son shi ne dai yana nan a maƙale a raina. Alhaji da babana sun yi bincike akan Adam. Ashe ma mahaifin shi abokin Alhaji Adamu Garko ne, mai gidan babana, don haka ba su sha wata wahala ba wurin bincike. Sun shirya magana tasu ta manya, sannan sun ce sai sun ji ta bakin Adams. Sun kira shi sun mishi bayani. Ya yi murna, sannan sun buƙaci ya faɗi daidai lokacin da yake son a sa bikin. Ya ce su ba shi kwana 2 zai sanar da su. A san Alhaji a yi bikinmu rana ɗaya da na Sumami da Sa'adu Bilki. To amma da ƙyar hakan za ta samu. Yau Laraba zaune yake a gonar Kawu Kabiru, ƙanin mama a ƙauye. Gefe na Jummala ce ƙanwar yaya Ibrahim. Tunda na je ƙauye kullum sai na je gona, ko dai na je ta dangin mama ko ta dangin babana. Daga inda nake ina hangen kawuna yana bawa masara ruwa. Wayata ta soma ringin, Adams ne na sani. Don haka sai na ɗauka gami da sallama. ‘Yar gidana, na jima ina neman ki ban same ki ba. Na ce matsalar network ne. Ya ce to ya gari? Na ce gari na hannunku mutanen Ingila. Ya yi dariya, to yaya? Na zancen mu mana, kin san yau ne na yanke musu zan sanar da su date ɗin da ya kamata a sa. Na ɗan yatsa na baki na ce kai yaushe kake so? Na fi so a sa watan 10, kin ga yanzu muna watan 4, nan da wata 6 kenan ko? Na ce tum hakan ma ya yi daidai. Su mami za su riga mu don su saura wata 2. Ya ce insha Allah da ni za a yi bikin su mami. Amira fa? Na ce ita sai ta yi HND tukunna. Ya ce ok, da yadda suka yi zan kira ki. Kai yaushe za ka zo? Ya ce sai bikin su mami za mu zo tare da yayan ku ne. Gabana ya faɗi, san ba na son tuna shi. Don yayan mu shi kaɗai nake so, so mai tsanani, rabona daga nan shi tun ban kwanan da muka yi. Ya ce kina ji na? Na ce ina jin ka Adams. Wurin Allah kuna shiri da yayan mu? Ya ce sosai ma, da shi ne muka sa date ɗin bikin mu ma. Gabana ya faɗi na ce haba. Ya ce Allah da gaske nake fa. Na ce suna lafiya? Ya ce ƙalau, shi ne ma ya tsaye da date. Dan na ce nan da 4 months, ya ce gara 6 ɗin. Na ce Allah ya kai mu. Ya ce amin. Zaune kan abin motsa jiki yayan mu ne Ya haɗa zufa tamkar mai tuƙa mota. Yana ta faman yi. Can ya dubi agogon da ke manne jikin bangon ɗakin, ƙarfe 8 na safe. Ya jawo tawul ya soma share gumin da ke zubo mishi. Sannan ya sa baki ya kira Mimi. Mimi ta shigo da sauri, gani. Ya dube ta, ina shayin? Wayaushe ne za ki koyi yadda ake kula da miji ne? Kin san kawo shayin nan aikin ki ne daidai wannan lokacin, amma kullum sai na ce ki kawo. To za ki je ki kawo ɗin koko kin tsaya min akai? Ta juya, shi kuma ya ja tsaki. Sannan ya sauka daga kan abin motsa jikin ya hau kan wata kujera a gefe. Ya zauna ya ci gaba da share zufar. Ta shigo riƙe da kofunan tangaran babba da ƙarami. Ta ja wani ɗan tebur ta tura mishi. Ta juya ba tare da magana ba, ya bi ta da kallo sannan ya girgiza kai. San Mimi bata dace da shi ba ta kowane fanni, sannan yana son a inganta mishi ciki don kowa ya san 'yan ƙwallo da cin abinci. Ya kurɓi ruwa na Lipton mai haɗe da wasu ganyayyaki, can sam sai ya ji komai ya ishe shi. Ya kwana biyu kenan baya cin wani abin kirki. Tun da Adam zai zo mishi da zancen an sa ranar shi da Iman, ya kuma neman shawararsa. Ya ba shi shawara ya bari sai nan da wata 10 ne don yana son ya nemi mafita. San ba zai bari Adams ya auri yarinyar da yake masifar so ba. So ma mai tsanani, sannan ya san tana son shi, taurin kai ne yasa ta ki faɗi. To shi ma ya yi alkawarin sai ya aure ta muddin yana numfashi a doron ƙasa. Ya yi lissafi, Mimi tana da cikin wata 2, za ta haihu watan 11. Yana son sai Mimi ta haihu sannan a yi bikin nashi, amma ba zai yiwu ba. Ya ɗan yi shiru na wani ɗan lokaci sannan ya ce, na san abin yi. Ya miƙe tsaye ya fita. Bayi ya shiga a cikin ɗakin shi ya haɗa ruwa ya yi wanka. A gaggauce ya shirya a cikin jesi blue da ratsin fari. Ya ɗaura takalmi, Mimi ta shigo. Kana da baƙo. Ya dube ta, wane ne? Ta ɗan yatsa na baki, ko Adams ne? Oho. Haushi ya kama shi, me yasa yarinyar nan ba ta da kunya ne yanzu? Amma zai yi maganinta. Fita a nan banza kawai. Ni zaki cewa baki san Adams ba? Ta fita tana yan kunkune. Na gaji da wulakancin ka. Komai ka ce sai an maka, ni ko gaskiya ko a gidanmu bana kau da ko tsinke bare wani girki. Ina iya wanda zan iya, kai kuma baka gani, kana ganin kasawata. Yana jiyo ta sai dai bai san me take faɗa ba, ya ce za ki gane kuskurenki. Ya samu Adam zaune shi ma da shiga irin ta Maska. Adam ya dube shi, ka ce ka shirya. Maska ya zauna, sai dai ban karya ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.